Sai kuma matsala na abin da ya shafi kansar nono. Wannan kansar nono, abin da ya sa nake so mu dawo magana a kansa, saboda ya fara yawa. Kuma gashi mu annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani cikin hadisi sahihi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata cuta sai da Allah ya saukar mata da me? Magani. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya muna daga cikin waɗanda suka san magunguna wadda annabi ya zo da su, wadda za mu taimaka wa kanmu. Habatu sauda tana da suna wajen guda uku. Ana kiranta da kammunul aswad, ana kiranta da shanus, ana kiranta da habbatus sauda, ana kiranta da habbatul baraka. Wannan larabawan yanki da yawa suna kiranta da wannan suna. Ita ce manzon Allah ya ba da certificate a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana warkar da kowane cuta banda cuta guda biyu, mutuwa da tsufa. Jama'a, habban nan kowa ya santa, amma yanzu wani magani ne kai tsaye wanda habba aka fi so a yi amfani da ita? Yanzu ku duba dai ku ga wannan habba ce ta kamfanin Himani. Habba ce ta kamfanin ina? Himani. Kama me yasa muka fito da wannan habba? Tsakani da Allah, ana cutar mutane da yawa akan abin da ya shafi magani. Wannan shine abin da ya shafi burud a shanus, tsabatta. Wannan shine tsaban habba. Yace daga cikin abin da habbatus sauda take magani, ya ce wallahi ya wuce tunanin ɗan adam. Kuma manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce babu abin da ba ta warkarwa sai cuta guda biyu, shine mutuwa da tsufa. Ibn Mai ba ya ce idan mutum yana da cuta na bawasil, kun ga kamar yadda wannan yake, to sai ka ɗiba sai ka ɗebo suga, ku sama mana suga mana. To amma wajen sayan habbatus sauda, ina kira gare ku da duk wanda zai sayi tsabar habba irin wannan, ka yi taka tsantsan, saboda da ka iya samun wanda ya yi expire kuma da yake baki kwaro baki, za ka yi ganewa? Ba za ka yi ganewa ba. Amma menene mafi sauƙi? Shine in ka saya ka tabbatar, sai ka niƙa. In kuma baka da hali na niƙawa, to za ka iya amfani da wannan. Yanzu mutumin da ya samu garin habbatus sauda ko tsaban habbatus sauda kamar haka, bari ya kawo mana sigan. Ibn Mai ba ya ce mutumin da ya samu tsabar habba yana bakur a cikin gidansa, na farko ya ce duk wata dabba da take cutarwa, Ubangiji na bashi tallafi da taimako, Allah yana fitar da ita. Hatta alba'uda, menene alba'uda? Ha? Yace to hatta shi in za ka yi hayaki nasa a cikin gida ko ɗaki, Allah sai ya fitar da shi. Sannan na biyu, miyagun dabbobi irin su maciji, irin su kunama, in kana hayakin habbatus sauda ba sa iya zama a cikin gidan. Mun taɓa hira da wani a Kaduna, ana ce masa Yusuf. Irin waɗanda suka gama makaranta ba su samu miji a yan aure ba. Kusa yadda mata suke fama da matsalan aure, wallahi haka maza ma suke fama da shi. Amma su maza suna da uzuri, wasu ba su da aiki ne, wasu ba su da sana'a. Haka ne? Wasu kuma suna jira ne sai sun samu kuɗi. Idan kuma Allah ya rubuta ba zai samu kuɗi ba, kun ga dole ya mutu gauro, ya zama marigayi. Haka shi gauro in ya mutu, duk da wannan magana malamai da yawa sun rinjayar, suka ce babu cuta mafi girma kamar rashin mata.
Wato cutar da yake cikin hatsarin rashin mata, cuta na farko shine shi bai da tabbas. Yanzu kai sallama yana gida, ka ci ka same shi a bakin masallacin nan, ka ce zo ka raka ni Abuja, ba wanda zai sallama da shi, wucewa zai tafi. Ciwo ne ko ba ciwo ba? Sannan baya cikin samun jarabawa sai da Ramadana. Ya zo shan ruwan azumi, ya samu masallaci kowa ya watse, ya tafi wajen mai shayi zai shayi, samu mai shayi ma ya tafi wajen yara, ya tafi wajen iyalinsa zai sha ruwa, ya tsaya wajen mai koko da kosai ya samu yara suna layi, ya tafi gida zai sa hita kuma an ɗauke wuta. Ya zai ha? Ko kunan ba irin ciyarwa azumin nan sai dawo ya bulayi. A nan masallacin suwaye masu mata huɗu? Ha? Suwaye? Ha? Suwaye? Ina darakta agaji? Ina darakta? Darakta? Malam, ko matanka huɗu ne? Waye mai mata huɗu a nan? Babu. Ina Alhaji Jibrin? Yawa darakta, ina so ka cire mun mai mata huɗu ne a nan. Kun ga saboda layin sa ne, kun ga har ya san su. A ba da mai uku da mai biyu ai bambancin kaɗan. Yana zuwa duk wajen nan shi kadai ne? Subhanallah.
Sai Alhaji Audu yana nan shi ma.
Ya zo?
Ya zo wata su. Sai Alhaji na aka ɗan saka mata uku.
Alhaji rasa Alhaji wane? Alhaji wane?
Alhaji Abdullahi Shida.
Eh, ina shi ne mai mata huɗu? Ina mai mata huɗu? Alhaji Abdullahi wane? Akwai amini na Alhaji Abdullahi a Cida, shi ma matarsa huɗu ne ko? Ɗan Sokoto, ba ka yi rijista ba? Wato, jama'a, kun ga wannan haɗin da aka yi? Ibn Baiba ya ce babu wani magidancin da zai lizamci cin wannan abun. Shi sa shi mai mata hudun muke so ya zo mu bashi a.
Ina da biyu. Ba na yi rabi.
Duk mutumin da yake ta'ammali da wannan abu, Ibn Baiba ya ce duk wata cuta da take damunsa ta fuskan matsala na da'afil jinsi, ko ta fuskan abin da ya shafi sur'atul inzal, ko ta fuskan abin da ya shafi bawasil, ya ce da izinin Allah. Amma sharaɗin da ake so ka ci, jama'a, da safe ake so. Kun ga kamar yadda na haɗa ɗin nan, sai ka sa shi haka. In ka sa shi haka, sai ka sa a bakinka sai ka ci, amma aka ce a sa shi ma'a sukkar. Idan ka gama ci, kana gama ci, za ka yi haƙuri ka daure yawun bakinka, kar ka sanya masa ruwa.
Yawun bakinka da haƙorinka ake so ya narka shi, ya murza shi, zai ci. Daga ciki na farko, in kana da matsalar sanyi hanci ko ido, wannan lokacin da kake amfani da shi.
Ba shi ba ne.
Ai, amma fa gaskiya wallahi wallahi kun ji kunya. Wallahi dan Sokoto kun ji kunya wallahi. Wallahi.
Alhaji Mamman, Alhaji Mamman, ba shi gane.
Kusan wani abu? Zan ba da fatawa mazaurawa su yi zanga-zanga a bakin masallacin nan. To wannan abu da safe ake so mutum ya ɗiba ya tauna. Idan ya tauna ya yi haƙuri duk rashin daɗinsa zai ci. Idan ya ci, abin da ake buƙata a tare da shi shine sai ya gama ci, daga nan sai ya ɗebi ruwa. In ya ɗebi ruwa, amma ruwan inda hali ya samu ruwan Lipton, in babu ruwan Lipton ya samu ruwa mai zafi. Kuma na biyu, Ibn Baiba ya ce afdal min ilaji qurhatul mu'addada, yana da tasiri wajen maganin cutar alsa. To wannan ana so mutum ya ci so biyu, so da safe da yamma. Kuma na biyun, kana yawan amfani da wannan, hatta idan kama zaka ga ya canza. To kun ga dai kan yayin da aka yi haka, wato da aka gauraya shi, yanzu dai ga sugan ana gani. To wannan ana buƙatar mutum ya ɗiba, ya yi bismillah ya ci. A gefe na nan ina ganin wani mai mata uku ya zo ya ɗiba ya ci. Ɗan Sokoto, ɗan Sokoto, kai ma matanka uku? A to alhamdulillah, barakallahu. Kawo hannunka. Ina so ne ka ci. A ta can da ka tsaya mana. A dawo ta can. A tsaya a ƙara ma, ai ba dos ɗinsa ba kenan. Sai ka ci shi. A duka da ka sa ka taune shi.
Ka sa ka taunawa.
Ina yake?
Ga mai mata huɗu malam.
Wawa, a wannan duka zan bashi. Walik, a tana tsaya, tana tsaya, tana. Allah.
Shi kare ne mai mata huɗu ɗin nan.
Dan agaji ne.
Na agaji ne kuwa.
To kawo hannunka. Wannan zalika fadlillah yutihi man yasha. Wallahu Wannan ka je ka zauna. Ka ci abinci da awa nawa yanzu? To ka je ka zauna, kai ta ci, ka zauna kusa da teburin mai shayi. In ka gama ci sai ka sha ruwan zafi. Idan garin Allah ya waye, ka je ka tsuguna ka ga irin bayan gida ko yadda za ka ji. Sannan cikinka in ka samu sati 2 ko sati 3 mutum yana yi, baya bukatan ya ce zai sha wani abu ko ya ci wani abu da nufin wai wani abin da zai sanya masa wani abu na sha'awa. To wannan yana tasiri. Sannan mutane su gane an raina muku hankali ne da ake baku abu a ce yana sa ƙarfin kaza, domin duk ranar da babu shi ba akwai matsala. Shi yasa Abu Marwan Andalus ya ce ka rayu da nau'in 'ya'yan itatuwa da irin abincin da kake ci a matsayin kuzari da ƙarin lafiya na ƙarin sha'awa, ya fi ka ɗauki abin da babu shi. Shikenan mun sallame ku, ku je ku yi ta ci. Allah ya sa mu dace. A darakta kai ma zo mana. A to a bashi.
Mata huɗu.
A ina yake?
Ga can.
A gashi gashi gashi, a bashi, a bashi.
Ya bari yanzu. Sai Alhaji Abdullahi Asira.
Wane?
Alhaji bismillah.
Alhaji ga naka. Ha? Yana da diabetes? To zai iya cinsa ba tare da an sa sukar ba. In akwai diabetes mutum zai iya cinsa ba tare da an sa suga ba. Alhaji ba daɗi. Haka za ka yi ta cinsa. In aka ci shi aka gama ci sai a sha ruwan ɗumi. Yana da tasiri sosai akan abubuwan da suka shafi matsaloli wanda yake damu maza. Darakta agaji a san ma. Ina wani mai uku?
Ga can.